Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kyautar Allah Ce. Wanda marubuciya Amina Faruk ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda da sauri Yusufa ya ce, "A'a Alhaji, a ƙyale ta, ni kam tuni na yafe mata abu. Na yafe mata abin da ta min." Cikin matsanancin mamaki Abba ya ce, "Ka ce me?" Ya ce, "Na yafe mata." Kai Abba ya jinjina sannan ya ce, "To shi kuma haƙƙinka fa?" Ya ce, "Allah wannan kam ban yafe mata ba. Domin kuwa annabinmu ma ya ce ka bi haƙƙinka sai dai idan ba a baka ba. To ka bar mutum da Allah." Abba kam ji ya yi zuciyarsa ta cika da ƙaunar Yusufa har yana faɗi a ransa, tabbas wannan da alama zai yi riƙon amana. Cikin sanyin murya Abba ya ce, "Wannan haka yake." Yusufa ya ce, "To don haka ka ga ina da damar da zan bi haƙƙina, sai dai kuma Alhaji ba zan iya ba." Da sauri Abba ya ce, "Saboda me?" Ya ce, "Baya ga Ubangijina ba wani ɗan adam ɗin da nake tsoro a duniya irin Inna Rakiya. Alhaji, ina matuƙar tsoronta, don haka ni ba zan iya tunkarar ta akan ta bani haƙƙina ba." Cikin tsananin tausayinsa Abba ya ce, "In dan wannan ne kar ka damu, ni zan karɓar maka haƙƙinka insha Allahu." Ya ce, "To Alhaji, na gode sosai, sai dai don Allah kar ka ce na koma ƙauyen kar ka ce na koma ƙauyen nan, don ni kam yanzu ba na jin zan iya komawa gudun Fulani domin na ji ƙauyen ya fita a raina." Murmushi Abba ya ce, "Malam Yusufa kenan, ba zan ce ka koma gudun Fulani yanzu ba, sai dai kuma ka sani dole za ka je wata rana domin buƙatar zuwan naka zai zo." Ya ce, "To shi kenan Alhaji, na gode. Sannan kuma don Allah ina neman wani taimako a gurinka." Abba ya ce, "Malam Yusufa, ka faɗi buƙatarka, in dai bai fi ƙarfina ba to insha Allahu zan yi maka." Ya ce, "Alhaji, dama so nake ka taimaka min da gurin zama na ɗan wani lokaci. Sannan kuma ka nema min ɗan wani aikin da zan riƙe iyalina da shi." Abba ya ce, "Kar ka damu, zan taimaka maka insha Allah." Ya ce, "To na gode ƙwarai. Allah ya saka da alkhairi." Abba ya ce, "Ba komai, idan da wata buƙatar ka faɗa, ni kuma zan biya maka ita, muddin bai fi ƙarfina ba." Yusufa ya ce, "I to akwai saura, sai dai kuma kar na ɗora maka nauyi da yawa." Dariya Abba ya ce, "Malam Yusufa kenan, babu komai, ni dai burina na taimaki wanda ba ya da shi, fatana kuma wanda na taimaka shi ma wata rana ya taimaki wani. Don haka faɗa min mene ne ya yi saura?" Ya ce, I to dama da muka gama sallah sai na ga yawanci mutane sun kewaye liman ɗin, kowanne da Alƙur'ani mai girma har da wasu littattafan addini za su ɗauki karatu. Sai abin ya burge ni, to shi ne nake so ni ma na riƙa zuwa ɗaukar karatun domin burina a rayuwa na sami ilimin addini mai zurfi. Abba kam ajiyar zuciya ya yi domin kuwa gaba ɗaya zuciyar shi ta gama yarda da Yusufa mutumin kirki ne. Don haka ya ce, "Kar ka damu, insha Allahu za ka samu abin da kake so." Ya ce, "To na gode sosai." Daidai lokacin da su Hajiya suka fito ita da Indo, Abba ya ce, Ta yi sallan ne?" Hajiya ta ce, "I." Ya ce, "Yawwa to. A kira Kulu ta kai su sashin baƙi su yi wanka su huta, idan an gama karin kumallo sai a kai musu. Ina fata dai sashin a gyare yake." Ta ce, "I Alhaji. Ai ka san ba ma rabuwa da mutanen arziki, don haka ko da yaushe cikin gyara shi ake." Ya ce, "Yawwa, ai hakan yana da kyau. Kai Malam Yusufa, tashi mu je gurin Malam Liman na faɗa masa za ka ringa zuwa ɗaukar karatu." Ya ce, "To Alhaji, ai ni yau ma zan fara ɗauka. Dama da Kur'ani na nake tafe, ka gan shi nan ma." Ya faɗi yana nuna wa Alhaji Alƙur'anin da ke cikin jakar da take rataye a kafaɗarsa, yayin da fuskar shi ke ɗauke da matsanancin farin ciki. Murmushi Abba ya yi tare da miƙewa yana cewa, "A'a Malam Yusufa, ba yau za ka fara ɗaukar karatu ba, sai Allah ya kai mu gobe, domin yau so nake ku huta sosai, ka ji ko?" Ya ce, "To Alhaji, yadda ka ce haka za a yi." Daidai lokacin da suka fita gudun Fulani. Inda Rakiya kam dama ta saba ba ta tashi daga barci sai rana ta fito ƙwal, sannan ta fito ta bubbuga sallah. Cikin masifa ta turo ƙofar, dama haka take yi, tsaye tai tana miƙa ba tare da salati ba. Yayin da Hamma ya biyo baya, cak ta tsaya baki hankaɗe. Sakamakon ganin gida kaca-kaca ga kuma shanu ɗaɗɗaure. Wani uban ashar ta tare da cewa, su waɗannan 'yan iskan yau me suke nufi? Cike da masifa ta nufi ɗakin su Yusufa tana cewa, kai Isu.
Domin ita ba ta kiransa Yusufa. Da ƙarfi take buga musu ƙofa tana cewa don uban shi yau ba za ya kai shanu kiwo ba ne, ita kuma Inno ba za ta fito ta yi aikin gida ba ne, sannan yau ba za ta je tallan nonon ba ne. Shiru ba amsa, don haka da ƙarfi ta sa ƙafa ta banki ƙofar. Ai kam saura kaɗan ta faɗi. Yayin da ƙafarta ɗaya tana waje ɗaya kuma tana cikin ɗakin. Da sauri ta dafa bakin ƙofar ɗakin wanda yake wayam. Ba kowa sai 'yar tabarmar da suke kwana. Tun da dama tuni sun sayar da kayan ɗakin sun ci abinci. Cikin matsanancin tsoro ta zaro ido tare da ƙunduma uban zagi, sai kuma ta fito cikin masifa take faɗin, su wa'innan 'yan iskan ina suka tafi? Ba amsa, da yake ita ɗin masifaffiya ce, da haka sai ta fara masifa tare da zage-zage. Ai kam nan da nan aka cika gidan ana tambayar ta me ya faru. Nan take ta faɗi ba ta ga su Yusufa ba ne. Cikin takaici mutane suka fara fita suna gunguni. Faɗin su Yusufa kam ai ba ƙananun yara ba ne da za ta ɗaga hankalinta don ba ta gan su ba. Duk inda suka je ai za su dawo. Duk mutanen suka fita suka bar ta tana masifa, sai wata maƙociyarta mai suna Kulu ta tsaya. Wacce ita kam sam ba ta tsoron Inna Rakiya. Saɓanin yawancin mutanen da ke masifar tsoronta. Tsaki ta tare da cewa don baki ga su Yusufa ba shine duk sai ki tayarwa da mutane hankali. Cikin masifa ta ce, ya ba zan tada hankali ba? Tare da su muka kwanta, amma yanzu kuma gari ya waye ban gan su ba. Hararta Kulu ta tare da cewa i kuma fa haka ne, dole ki tayar da hankali saboda kina tsoron idan suka kuɓuce miki ba za ki sake samun bayi kamar su ba ko? Hararta Inna Rakiya ta tare da cewa ban gane ba. Baki Kulu ta taɓe tare da cewa ai za ki gane to. Ai za ki gane to, bari na faɗa miki abin da baki sani ba. Yusufa da Indo sun gudu saboda sun gaji da azabtar da su da kike yi. Baƙar azzaluma kawai, kin samu marayun Allah sai azabtar da su kike yi. Ke ba kya ko tsoron haɗuwarki da Ubangiji, don haka ki sani Yusufa da Indo ba za su taɓa dawowa gare ki ba. In dai da sunan su ci gaba da yi miki bauta ne, to har abada ba za ki sake ganin su ba, saboda haka sai ki nemi wasu bayin. Ta faɗi tare da juyawa za ta wuce abinta. Cikin masifa Inna Rakiya ta jawo rigar Kulu tana cewa ai dama tun da na ga kina yi min katsalandan a cikin al'amurana, dama na san wata rana sai hakan ta faru, don haka ba za ki fita a gidan nan ba. Sai kin faɗa min gidan uban da kika tura su, domin na tabbatar ke kika sa suka gudu. Ita kam Kulu kamar dama tana jira Inna Rakiya. Ai kam cikin masifa ta jiyo ta ce i ni na sa su gudu, don haka sai na ji ƙamshin mutuwa. Sai na ji ƙamshin mutuwa sannan zan faɗa miki inda suke, kin ji ko? Kafin ka ce mai tuni tambaya kaure tsakaninsu, ai kam tuni Kulu ta turmushe Inna Rakiya. Tana ta jibga sai ka ce Allah ya aiko ta. Kai da alama Inna Rakiyar ma dai ba ta da ƙarfi, domin kuwa sai ihu take zubawa tana faɗi a taimake ta Kulu za ta kashe ta, sai dai kuma ina babu wanda ya leƙo balle ya taimake ta. Yayin da ita kam Kulu sai kirɓarta take kamar ta samu fara. Sai da ta yi mata shegen duka wanda ko iya tashi ba ta yi, sannan ta fita daga gidan. Ni kam na ce alhakin marayun Allah ne. A ɓangaren su Yusufa kuma sashin da aka kai su mai kyau kuma akwai komai a ciki. Bayan sun yi wanka sai suka sa sabon kayan da aka ba su. Sun yi fes abinsu gwanin sha'awa, sannan aka kawo musu karin kumallo suka yi, bayan sun gama sai suka fara firarsu. Abba da Hajiya suna suka fara firarsu, Abba da Hajiya suna mai faɗin kirkinsu tare da jinjina karamci irin nasu har barci ya ɗauke su mai nauyi. Wanda rabon da su yi irinsa har sun manta rana. Allah sarki bayin Allah, har sun bani tausayi. Ku huta kun ji marayun Allah. Bayan kwana biyu sai Abba ya kira Yusufa ya sanar da shi cewa ya yanke shawarar zai haɗa shi da wani amintaccen yaronsa mai suna Almustapha su dinga kula masa da gidan gonarsa. Kasancewar yana da wani tafkeken gidan gona da ake masa noman rani da damuna domin ya tallafa wa al'umma. Idan an cire amfanin gonar sai ya raba kashi biyu, ɗaya yana raba musu kyauta, ɗaya kuma yana siyarwa cikin sauƙi domin shi ɗin mutum ne mai matuƙar tausayin al'umma. Yusufa ya yi na'am da aikin da Abba ya ce zai ringa yi inda zai ringa yi shi da Almustapha, don haka cikin lokaci ƙanƙani suka ci gaba da aikin kula da gidan gonar yadda ya kamata. A haka kuma Yusufa yake ɗaukar karatu kamar yadda ya buƙata.
A kwana a tashi ba wuya a gurin Allah su Yusufa watansu 3 a gidan Alhaji Hashim. Sun yi kyau abinsu kamar ba su ba, don haka ba su da wata matsalar komai. Daga abinci har suturar sawa. Indo kuma tana shiga sashen Hajiya Rabi'atu ta taya ta aiki. Yayin da Yusufa yake ci gaba da aikinsa tare da karatun Alƙur'ani. Da ma wasu littattafan addini, duk ya yi nisa a cikin karatunsu, domin shi mutum ne mai matuƙar hazaƙa. Kuma a cikin watanni ukun nan Abba ya gane Yusufa mutumin kirki ne kuma shi mai amana ne, shi ya sa ya ja shi jikinsa sosai. Don haka shaƙuwa mai ƙarfi haɗi da ƙauna da yarda ta cika tsakanin Abba da Yusufa, har da iyalansa ma, inda su Habib suke kiran Yusufa Baffa, Indo kuma Inna. Don Abbansu ya ce Yusufa ɗan ‘'yan uwansa ne. Ranar wata Juma'a da misalin ƙarfe 4:30 na yamma, Abba da Yusufa da Almustapha suna zaune a harabar gidan kan babbar darduma. Kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci akwai aminci mai ƙarfi a tsakaninsu, wanda ba za ka taɓa cewa mai gida ne da yaran shi ba. Sai dai ka ce waɗannan aminan juna ne tun bayan da suka fito sallar la'asar. Suke ta fira abinsu gwanin sha'awa. Kasancewar ranar Juma'a ba sa zuwa gona. Abba ya ce, Malam Yusufa, na gama shirya komai, gobe in Allah ya kai mu za mu je gudun Fulani. Cikin girmamawa ya ce, to Alhaji, Allah ya kai mana rai lafiya. Abba da Almustapha suka ce amin, yayin da Abba ya ce ai har da su Hajiya da Almustapha za mu tafi. Ya ce to shikenan Alhaji, yadda ka ce haka za a yi. Nan dai suka ci gaba da fira har lokacin magariba ya yi suka tashi suka nufi masallaci. Washegari ko da ƙarfe 10 ta yi sun gama shirinsu tsaf. Mota biyu suka cika, ɗaya Hajiya Rabi'atu, Indo, Hamma Habib, Adda Mamu, Adda Rahama sai direba. Ɗaya motar kuma Abba, Yusufa, Almustapha, ɗan sanda sai direba suka tafi. Gudun Fulani. Kwance take saman katifa, nishi take yi da ƙyar. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci tana matuƙar jin jiki. Ba kowa ba ce illa Inna Rakiya, wacce ciwon shanyewar ɓarin jiki ya ma dirar mikiya a cikin watanni 3 kacal. Ta zama ba ta iya yi ma kanta komai sai an yi mata. Kashi da fitsari duk a kwance take yi, gefenta Lanti ce ke yi mata fifita da mafifici yayin da take ta zuba mata ruwan sannu. Duk da ta san cewa Inna Rakiya ba amsawa za ta yi ba tunda ba ta yin magana. Amma haka Lanti ke ta jera mata sannu. Wata yarinya ce 'yar kimanin shekara 12 mai suna Mairo. Mairo ɗiyar maƙotan Inna Rakiya ce. Mairo suna matuƙar shiri da Yusufa yayin da take matuƙar jin haushin Inna Rakiya akan abin da take wa Hamma Yusufanta da Adda Indo. Don haka ne ma take kiranta masifaffiya. Ta fito gidansu kenan sai ta ga Yusufa ya fito daga mota. Don haka da murnarta ta nufi cikin gidan su Yusufan da gudu. Ta shiga ɗakin Inna Rakiya tana cewa, Inna masifaffiya, ga Hamman Yusufa can. Ga Hamma Yusufa can ya zo a cikin motar 'yan birni har da 'yan sanda sun zo su tafi da ke birni su yi ta baki wahala kuma su ƙi baki abinci kamar yadda kike yi wa Hamma Yusufa da Adda Indo. Dama kin kusa mutuwa, shikenan idan kika mutu sai a jefa ki a shara sai tsutsotsi su cinye naman jikinki, kin ga shikenan kowa ya huta da masifarki. Ta ƙarashe faɗi tare da yi mata gwalo daidai lokacin da Lanti ta jefa mata mafici tana cewa, to shegiya mai mugun fata, bakinki ya sari ɗanyen kashi. Sai dai ina bata samu taɓa ta ba domin tuni Mairo ta falla da gudu. Yayin da Inna Rakiya ta ɗaga kai da ƙarfi cikin matsanancin tashin hankali da karkataccen bakin da ke ta faman zubar da miyau ta ce, Iye ina Isuhun yake? Da sauri Lanti ta matsa kusa da ita sosai, fuskar ta ɗauke da fara'a ta ce, Alhamdulillah, yau Inna ta yi magana, sannu Inna, ya jiki? Bata amsa sannun ba sai dai cikin gurɓatacciyar muryarta ta ce, na ce ina Isuhun yake? Lanti ta ce, Inna ki ƙyale waccan 'yar banzar yarinyar mai kama da kazar mayu. Ƙarya take, ba Yusufa ba ne. Cikin masifa ta ce, ba ƙarya take ba, na ji a jikina cewa shi ne. Da haka tashi ki kira min shi na nemi gafararsa tun kafin na mutu, domin wannan ciwo ba zai bar ni ba. Cikin sanyin murya Lanti ta ce, to Inna, amma ki bar faɗin haka, ai cuta ba mutuwa ba ce. Ta ce, kayya ke dai tashi ki dubo shi, kar ya tafi ban roƙi gafarar shi ba. Jiki a sanyaye ta miƙe tare da cewa, to Inna. Tana fita tsakar gida sai ta ji sallama, don haka sai ta tsaya. Da sallama Yusufa ya shiga gidan.
Indo na biye da shi yayin da su Alhaji ke biye da su a baya. Lanti kam mamaki ne ya kama ta na ganin da gaske ashe Yusufa ɗin ne, abin da bata yi zato ba. Da haka da sauri ta koma ɗaki tana cewa, "Inna, ashe Mairo da gaske take? Ga Yusufan nan ya dawo." Ƙoƙarin tashi Inna Rakiyan take yi tana cewa, "Ina yake Isuhu?" Da sauri Lanti ta matsa gurinta tare da ɗaga ta ta sa mata fulo a bayanta yanda za ta ji daɗin jingina, tana cewa, "Ga shi nan waje, bari na ce su shigo." Shi kam Yusufa tsaye ya yi cak yana kallon garken shanu waɗanda ba su fi guda 10 ba. Juyawa ya fuskar shi ɗauke da matsanancin mamaki ya kalli Indo, wacce ita ma fuskar ta ɗauke da mamaki take kallon shi. Har zai yi magana sai ga Lanti ta fito fuskar ta ɗauke da farin ciki. Tana cewa, "Sannunku da zuwa Yusufa, ku ƙaraso mana, bari na ɗauko shimfiɗa." Da sauri ya ce, "To Adda Lanti." Alhaji ku ƙaraso, suka ce to. Tare da ita suka shiga daga ciki daidai lokacin da Lanti ta ɗauko babbar tabarma. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.